Makon da ya gabata ake tabbatar da abubuwan da ake ta raɗe-raɗi na yiwuwar ficewar gwamnan jihar, Gwamna Abba Kabir Yusuf, inda har zuwa wannan lokaci bai ayyana jam'iyyar da zai koma ba. Bari in ɗan mai da kai babban birnin tarayya, ofishin shugaban hukumar kula da aikin hajji na ƙasa, NAHCON kenan, wanda shi kuma a baya-bayan nan wasu daga cikin kwamishinonin ita wannan hukuma suka taso shi a gaba, inda har suka rubuta wasiƙa doguwa ga shugaban ƙasa akan irin yadda suka ce kamun ludayinsa bai musu ba. Kusan su 10 suka rubuta takarda suna neman shugaban ƙasa da ya sauke shi daga kan wannan kujera saboda irin yanayin yadda yake wai tafiyar da ita wannan hukuma ba tare da ya buɗa ya ba kowa damarsa ya yi aikinsa ba, shi kaɗai ya kaka gida a wajen tafiyar da wannan hukuma. Irin wannan abubuwan da suke tunkarowa da kuma irin korar da ta taso shi wannan shugaban, kana ganin zai iya tsallakewa kuwa daidai wannan lokaci da aka ga baki ya zo ɗaya tsakanin waɗanda suke aiki tare da shi?
Da yardar Allah ma, Profesa Abdullahi Pakistan ai ya haye an gama. Ai gaskiya ba ta da buƙatar ado. Su waɗannan daraktoci da ka sani munafukai ne, saboda ba don wani abu ba, ya hana su hanyar cuwa-cuwa, ya rufe hanyar cuwa-cuwa, ya ce ba za a ci amana tare da shi ba. Kuma a cikin wannan daraktocin fa akwai waɗanda suke mai da kuɗi EFCC fa.
Kamar ya mai da kuɗi?
Wallahi tallahi suna mai da kuɗi EFCC saboda an kama su dumu-dumu. Sun yi ha'incin, sun yi satar, shi kuma ba a same shi da satar ba, ba a same shi da cin amanar alhazai ba, ba a same shi da cin amanar gwamnatin Ahmad Bola Tinubu ba. Don haka duk petition ɗin da za su yi, ai jan balkalaf. Saboda abin da ya sa Bola Tinubu ya gane cewa Abdullahi Pakistan mai gaskiya ne, Abdullahi Pakistan mai riƙon amana ne, ba irinsu ne ba. Cuwa-cuwar da suke da yanzu ya rufe ƙofa ya ce wallahi ba za a yi da shi ba. Wannan ita ce rigimar tsakaninsu da waɗannan daraktoci. Kuma duk waɗannan daraktocin da ka sani maƙaryata ne, mayaudara ne, ko mahaƙinta ne waɗanda suke cin amanar gwamnati, suke cin amanar alhazai. Don haka duk abin da za su faɗa ai zancen banza ne, saboda ita gaskiya ba ta ɓoyuwa. Abdullahi Pakistan, EFCC ma ta binkita ta ga ba shi da laifi, amma duk daraktocin nan wannan ɗaya ne wanda ba a samu sa hannunsu a ha'inci da cin amanar ma'aikatan alhazai ba. Kuma Abdullahi Pakistan ya ce wallahi ba zan ba ku haɗin kai ba, gaskiya za a yi, babu wani abu da ya rage. Yanzu ai da kake ganin yanzu irin nasarar da ya samu, ai kaga kusan shugaban alhazai na Saudi Arabia ya zo nan Najeriya, an zauna da shi, an yi komai da sauransu. Irin da baibayin da suka yi da ƙara kuɗi da suka yi na wajen ciyarwa da sauransu, duk ta tashi, asirinsu ya tonu. To wannan abin ya ba su haushi, ya za a yi ba za su je su kai ƙararsu wajen Bola Tinubu. Kuma Bola Tinubu mai hankali ne, mai tunani ne, ba irin gafalallu irinsu ba. Saboda dukkansu za a ga gafalallu ne masu son zuciya, waɗanda yake zuciyarsu gurɓace take da ha'inci da cin amana, shi yasa suke masa. Kuma abin da zai baka mamaki, har da wani malami fa a nan Kano a haɗin baki, har da wani malami muƙiyin Allah, amma idan ka ji shi yana surutu lab lab lab, shi ya iya turanci, ya iya larabci, amma na banza, muciyin amana ne. Wai yau a waye gari irin abin da Pakistan yi masa a lokacin da za a ƙwace masa makarantarsa, wallahi haka i kai shi wajen Galadiman Kano mai rasuwa, baban Abdullahi Abbas, Alhaji Abbas, ya ce ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Haka i tsaya baban Abdullahi Abbas, Allah ya gafarta masa, ya ce kada i sake jin wannan magana, ba da haka ba 'yan unguwar makarantar za su karɓe masa. Shi yasa kaga a sabon masallacin nan suka masa korar kare, saboda ya zo ya shimfiɗa masa mulkin da zai ringa watan fafa lolo a cikin wannan masallaci. Suka ce kai ba za mu yarda ba, korarsa za mu. Suka yi masa korar kare. To babu wannan ike haddasa wannan fitinar irin wannan malamin. Wai a duniya maimakon kai ma'aiki ya yi gaskiya sallallahu alaihi wasallam yake cewa ka guji sakamakon sharrin wanda ka kyautata. Abdullahi Pakistan ya kyautata masa, ya fito da shi, ya cece shi daga karɓe makaranta ga 'yan unguwa. Amma yau ka duba makircin da yake shiryawa.
To duk makircin da zaka shirya, wallahi tunda Allah bai yi ka shugaban alhazai ba, ba za ka zama shugaban alhazai ba. Kuma mutuncinka ina zubewa a wajen mutanen Kano, saboda sun san cewa ba kishin Kanan kake ba. Ko da yake dama idan mun bibiya Kanan dai, dama kowa daɗi ya je ya zo ya zaune gari, kamar inda ka zo ka zaune gari a Kano, tunda ba Kano ne kai ba. To wannan muna Allah wadare da irin waɗannan malaman muƙiyan jihar Kano. Yau gashi ɗan Kano ya samu, kuma malami wannan ike shi akwai zurfin ilimin Arabiya. To su kuma waɗannan 'yan bokon sai suka nuna boko, suka ringa ha'inta, suna sa hannu suna fitar da kuɗin. Shi kuma ya ce, to ni babu ruwana, amana aka bani kuma amana zan gabatar. Don haka ina tabbatar maka kunya za su ji, amma wallahi Allah ya fi ƙarfinsu da makircinsu da iya yinsu da dukkan wani tsaguri-guri da kuɗin da suka ha'inci ma'aikata alhazai, wasu daga cikinsu suke biya EFCC, ba inda za su yi da Abdullahi Pakistan. Abdullahi Pakistan ya tsaya gaskiya, ba zai ba mu kunya ba mu mutanen Kano, kuma ba zai ba malamai kunya ba, sannan kuma ba zai taɓa yadda da haɗin kai don a cuci ƙasar nan, don a ha'inci ƙasar nan, a ha'inci alhazai ba.
To amma kwamanda, wasu suna ganin cewa kamar sakaci ne a matsayinsa na shugaba har a fitar da maƙudan kuɗaɗe ba tare da ya sani ba. Wannan ba wataƙila wani zai ce rashin iya kamun da aiki ne?
Ba gaskiya ba ne. Najeriya dama haka take ai. Akwai mutane da suke fitar da kuɗi a ma'aikata ga babba bai sani ba, saboda su suka san hanyar makirci da sauransu. Sai ka zo ka zauna a wajen su ƙi baka haɗin kai saboda cutar da suke yi. Kai ka sani ma'aikatan Najeriya da yawa ana samun irin waɗannan mutane. Kaga mutane sun ja kuɗi, sun ci kuɗin mutane ba tare da waɗanda suke aiki da su sun sani ba.
Shi fa cewa yake waɗanda suke son a canza shi sun fi waɗanda ba sa son a canza shi yawa, musamman a kwanaki ma za ka ji ana ta kawo ƙorafe-ƙorafe ta hanyarsa. Anya ko matsalar ba daga shi ba ne ba, kwamanda?
Ai ba shi da matsala Abdullahi Pakistan, ko kaɗan ba shi da matsala. Shugabannin Najeriya, mai girma Ahmad Bola Tinubu da mukarrabansa sun san ba shi da matsala, mai gaskiya ne. Alhazan Najeriya sun san mai amana ne. Sauran ƙananan waɗanda suke aiki a ofishin alhazan sun san mai gaskiya ne, sun san mai amana ne. Don haka ba shi da matsala, kuma ba inda za su yi da su, ba inda za su yi da shi. Wallahi ina gaya maka, ba wannan aikin alhazan ba na 2026, har na 2027 da za a yi zaɓe duk yana ƙarƙashin Pakistan. Ai bari in gaya ma gaskiya, ba a cewa gaskiyar wani ta ƙare, sai dai a ce ƙaryar wani ta ƙare. To ƙaryar waɗannan daraktocin za ta ƙare, kuma ba yadda za su yi da shi. Allah ya kiyaye shi, kuma ya tsaya gaskiya, ya tsaya riƙon amana. Abdullahi Pakistan, ko da ka bacci ka tada ni, na tabbata ba zai ci amanar mai girma Ahmad Bola Tinubu ba, ba zai ci amanar mataimakin shugaban ƙasa ba, kuma ba zai ci amanar al'ummar Najeriya ba, ba zai ci amanar alhazan Najeriya ba. Kuma haka za su yadda ko sun ƙi ko sun so, gaskiyar da yake so ya bayyana a ma'aikata ɗazai sai ya tabbatar da ita da yadda Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan duk ihun da suke ihun banza ne, ihun wofi. Baƙin ciki ma zai ƙara waɗannan gafalallun waɗannan daraktocin marasa tunani, marasa hankali, marasa mutunci, waɗanda ba sa ganin girman ma gwamnatin Ahmad Bola Tinubu, saboda ha'inci ya musu yawa. Sun daɗe suna ha'inta alhazai. Yanzu da shugaba ne wanda ya ba su haɗin kai da tsit zaka ji.
Wai ya za ka ce wai kamar su ne marasa gaskiya?
su ta sace Ba su da gaskiya.
Alhalin gashi su ƙorafi ma suka tura, tunda ciki da gaskiya an ce wuƙa ba ta huda shi, sun gabatar wa da shugaban ƙasa ta yi wa wasu abubuwa da suka riƙa a matsayin
To shugaban ƙasa ya ce Allah i wadare da su. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ce Allah i wadare da su, kuma babu ruwansa da su. Kuma ha'incin da suka yi, duk abin da EFCC take nema a wajen sai sun je sun kawo. Don haka shugaban ƙasa ya ce Allah i wadare da su, mataimakin shugaban ƙasa ma ya ce Allah i wadare da su. Mu ma da muke mutanen Najeriya mun ce Allah i wadare da su. Alhazan Najeriya waɗanda suka ba da kuɗi su ma sun ce Allah i wadare da su. Malaman Najeriya sun ce Allah i wadare da su. Sarakunan Najeriya sun ce Allah i wadare da su. Don haka Allah ya yi wadare da su gafalallu marasa hankali,